Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da
Inda Ranka.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Daga ji kuma kun san cewa wannan shirin ba na kullum kullum ba ne, wato dai shiri ne na daban, yin waiwaye adon tafiya dangane da shirye-shiryenmu da suka gabata a cikin shekarar da muke shirin yin bankwana da ita. Sunana Nasiru Salisu Zango, kuma kai tsaye daga ɗakin yaɗa shirye-shirye muna tare da abokan aiki
Yusuf Bala Abdallah.
Aminu Abdu Baka Noma.
To tare da su har ma da Abdulrahman Hamisu na Madina da kuma Abdulrahman Ado Baba, waɗanda su ne jami'an sarrafa na'ura domin su sada mu da ku, suna tsaye suna kallon mu, kuma tare da su za mu gabatar da wannan shirin Allah yadda. Kamar yadda na faɗa dai, waiwaye za mu yi, kuma bayan waiwayen wasu daga cikin rahotannin da muka kawo muku a shekarar da ta gabata ko kuma shekarar da muke shirin yin bankwana da ita Allah ya amince, akwai tattaunawa da za mu ɗanyi mu bai wa su abokan aikin dama su ɗan tofa albarkacin bakinsu kuma su yi wa masu sauraron mu barka da shirye-shirye da share hanya domin karɓar sabuwar shekara ta 2023, wato shekarar Girgori. Malam Yusuf, ya aka yi, da me za mu fara?
To alhamdulillahi Malam Nasiru, muna godiya da Allah subhanahu wata'ala da ya kamu daidai wannan lokaci. Sannan kuma kamar yadda mai sauraro yake gani yake saurara, za mu kasa wannan shiri ne zuwa gida uku. Insha Allah akwai labarukan da suka gabata a wannan shekara, za mu kawo su, za kuma kawo rahotanni, sannan kuma akwai ɓangare na musamman da muke ce musu labaran ban al'ajabi da ban tausayi wasu lokuta. Wannan shine yadda muka kasa labaran.
To da me za mu fara?
Eh, to da farko dai ina ganin kamata yi mu ɗan kalli mai sauraro mu gaya masa wasu nasarori da muka samu a wannan shekara. Babu shakka wannan abu ne mai mahimmanci wanda idan mun fara da nasarori a wannan lokaci a ciki kuma sai mu gutsura mai sauraro irin gaɓoɓin da za mu zo masa da su.
To kaga bari mu fara da watakila abin da za mu kira a matsayin nasarori. Ita nasara wani lokacin za ka ga magana ce ta me aka cimma, amma shi shirin Inda Ranka ba nasara ce ga masu gabatar da shi ba, nasara ce ga al'ummar da suke bibiyan mu suke sauraron mu.
Wannan haka yake.
Babban nasara dai da farko kaga bai wuce yadda shi shirin Inda Ranka ya zama wani dandamali na shiga tsakani musamman kan abubuwan da suka shafi yi wa al'umma fin ƙarfi ba. Cikin wannan shiri an yi ƙwacen gonaki a gurare da dama, kuma shirin Inda Ranka ya shiga ya zama abin da ake cewa faɗa ba naka ba ka sha mari.
Na'am.
Ya kuma karɓo wa mutane waɗannan haƙoƙi nasu wanda wasu ma ba za su ƙirgu ba.
Yawwa.
Wanda ba zan taɓa mancewa da shi ba, akwai mutane a ƙaramar hukumar Warawa waɗanda dangi ne guda aka ƙwace musu ƙatuwar gona, dagaci ne ya ƙwace gonar. Kuma alhamdulillah shigar shirin Inda Ranka muka fara kai maganar gaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe, kuma shi ma a wannan gaɓar dole mu yaba wa shi shugaban wannan hukuma, domin da kansa ya tashi ya je ya ga gonar kuma aka da mutanen gonarsu.
Wannan babban nasara ce ƙwarai da gaske.
Yau wani abu da ya har yanzu yake a raina shine akwai shi kaka ne da ɗansa da kuma jikokinsu su uku da kuma dangi gaba ɗaya.
Su uku. Na'am. Na'am.
Amma shi kakan dattijo ne, malami ne a garin, ya ce min wallahi tun da aka fara wannan rikici wani abu ya tsaya a cikin ƙahon zucinsa. Bai ji abin nan ya tsirga masa ba sai lokacin da aka tabbatar masa an da musu da gonarsu.
To alhamdulillah, wannan babban nasara ce.
Wannan alhamdulillah, kuma irin waɗannan abubuwa mu a shirin Inda Ranka mukan yi tawassali da su, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya magance mana matsalolin mu.
Su, na'am. Gaskiya ne.
Ka san akwai matsaloli kuma.
Na'am.
Banda wannan nasara kuma akwai mutanen da aka yi wa ƙwace na kuɗi wanda ba sai an faɗi a ina ba ne tunda an kashe magana.
Sosai ma.
Ai ƙwarai kuwa.
Kuma shirin Inda Ranka ya shiga ya yi uwa da makarɓiya ya miliyoyin, yawwa.
Wato kana batun miliyoyin nerori na'am.
Yawwa, to banda wannan kuma akwai abin da watakila mutane za su ji shi bambara kwaiwai, namiji da suna Hajara.
Namiji da suna Hajarawa. Na'am.
Eh, akwai batu da ake ta yi na haziƙin ɗan sandan nan ACP Daniel Ama wanda ya ƙi karɓar wani cin
Wato Daniel, na'am. Ya ƙi karɓar cin hanci na kusan miliyan 100.
Cin hanci miliyan.
Yawwa.
Na'am.
To ka san filin Inda Ranka fa shi ma yana cikin wannan abin dumu-dumu.
Na'am.
Ai baka mance ba, shirin Inda Ranka shi ya fara tona asirin wannan abu da aka yi.
Sirrin fashin da aka yi ma.
Yawwa.
Na'am.
Tun kuma sai da muka tona asiri ne ma sannan abin ya je ga su waɗanda suka yi aka yi abin, har Allah ya sa kuma aka samu shi wannan haziƙin ɗan sanda.
Yau.
Shirin ya taimaka wajen tona asiri da kuma tsayawa Tsayin daka da ganin cewa an tabbatar da adalci.
Na'am. Wannan babban nasara ce.
Har ma kuma da bibiya, kaga in baka mance ba ai har a kotu mun je mun bibiyi wannan labari.
Ƙwarai, ƙwarai.
So kuma za mu ci gaba da bibiya, sai na ɗaya daga cikin labaran da za mu ɗauka har mu shiga shekara ta 2023 da su.
Alhamdulillah. Wato babban nasarar da na kalla a wannan labarin shine yadda mai girma babban sifetan 'yan sandan ƙasa ya ce duk wanda suke ƙarƙashin wannan da sashe na anti-vice kenan, ya ce gaba ɗaya a kai masa su can Abuja. Kuma da handcuff.
Kuma aka ɗauke su aka kai su.
Kuma alhamdulillahi dukkanin bincike an tabbatar da masu laifi kuma kowa an bashi laifinsa. Zancen da nake ma yanzu na samu labari cewa an dakatar da shi kansa wannan sashi.
Sashin gaba ɗaya an dakatar da shi, kuma su waɗanda suka yi abin an dakatar da su.
Na'am.
Kuma an gurfanar da su a gaban kotu.
Kotu.
Duk da cewa dai alkali ya ba da belin su, amma wannan kaga ba ma yi wa kotu shiga hanci da kuɗin dana ba, amma dai an ba da belin su, kuma ba da beli ba yana nufin an gama shari'a ba.
Na'am. Kuma a kwanakin baya ma na ga su wannan bangarori waɗanda suke aka kwatan musu wannan kuɗi, kaga suna zuwa wajenka.
Ana ci gaba da
Har kwanakin baya mun sa magana da su ma suna godiya cewar yanzu abin da ya rage wanda bai fito ba kusan bai fi kaso 1 cikin 5 ba.
Eh, muna ɗan tattaunawa ne. Cikin 5, eh. To kaga alhamdulillah za mu iya cewa kwalliya
Ta biya kuɗin sabulu.
Kuma ko a yau kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba.
Ɗan koli ya To, alhamdulillah.
To in muka je gaba kuma wannan kaɗan ne daga cikin irin waɗannan abubuwan da filin da ranka ya shiga tsakani aka wannan, akwai su da yawa.
Akwai su ba za su irgu ba.
Yawwa. To amma kuma banda wannan akwai nasara ta gaba. Miliyoyin kuɗi da mutane suke taimakawa marasa lafiya.
Alhamdulillah, wato medical assistant.
Ta hanyar Yawa, ko a yau na ga ka shigo da wata 100,000 a To kaga wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma muna alfahari da mutanen da suke taimakawa.
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa, baka noma ya je ya biya ta. Gara ɗin ma aljihu. Ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai,
Yanzu haka akwai wani yaro da za a yi wankin koda, wani bawan Allah ya shigo ya kawo masa naira 20,000.
Muna cikin ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To kuma kaga muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi, Allah kuma ya kai ladan mizani.
Amin.
Ire-iren waɗannan abubuwan
Ai, a ko a yau ma alhamdulillah wata mata ita ma ta shigo ta kawo ₦5,000, ta ce akwai wani da ta ji labarin an ɗaure shi akan kaza.
Eh, matashin nan kenan.
Ta ce lalle a je a biya masa naira dubu biyar.
Baka noma ne ya kawo
₦5,000.
Eh, lalle a je. Sannan kuma akwai ₦20,000 ita ma wacce a yau ɗin nan aka biya ta. Aka tura ta social welfare na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, shi ma aka ce a fara kula da lafiyar wani matashi.
Yau to kaga waɗannan duk su ma za mu sa su a cikin nasara.
Nasarar da aka yi.
Yau kuma alhamdulillah muna roƙon Allah, muna tawassuli da waɗannan ayyukan alkhairi, Allah ya magance mana matsalolin da suke addaban mu. Kuma ka san akwai ƙalubale fa.
Na'am.
Yauwa, kaga wannan nasara kenan, ƙalubale kuma kaga ita ai wannan shari'a ce.
Amma wajen kafin mu je ga wannan, akwai ita kanta gidauniyar Galadima.
Eh to. Eh, a gaskiya eh.
Ya kamata mu sa ta a ciki.
Gidauniyar Sule Galadima Garo.
Yawwa, duba da cewa a wannan shekara fa ta taka muhimmiyar rawa.
Sun yi namijin ƙoƙari ba ƙarami ba. Kuma ka san su abin da suke yi, in aka ba da takarda aka ba su sunaye, su suke kiran marasa lafiya.
Da kansu.
Sai dai marasa lafiya su gaya mana cewa alhamdulillah an gama da komai.
An gama da su, gaskiya
To kuma suna tattara mana su rasitin su za su ba mu.
Na'am.
Su za daga baya za su ba mu rasitin su. Kuma muna alfahari da wannan gidauniya ta Sule Galadima Garo, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa ya kuma albarkaci bayan sai ƙaro arziki mara yankewa a wannan gida nasa. Kaga dai ana ta tsitsi babu babu, amma wallahi mutane suna fitowa suna taimakawa. Akwai waɗanda suke ba da duk wata, wata baiwar Allah ta asibitin Asiya Bayero tana ba da 5,000, mijinta Shi yake kawo.
Eh, ƙwarai kuwa. Shi yake kawo.
Abin yana burge ni.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. A ƙwarai ƙwarai.
Wallahi yana burge ni mai da hankali, cewa fa wata ya abin nan.
Wani lokacin shi yake tuna mana watan ma abin nan. Ƙwarai kuwa.
So kuma muna alfahari da shi, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi.
Gaskiya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma akwai bayan Allah da ake sa kai sunan su. Akwai wani bayan Allah mai ƙoƙari wanda duk abin da aka yi in dai ya ji, to zaka ga ya kawo.
Haka. To ko shi ne wanda ya sa aka yi wa yarinyar nan passport wanda za a tafi?
Ya taimaka. Shi ne wanda ya sa aka yi wa yarinya passport za a kai ta.
Aka yi passport,
To yana taimakawa a lokuta da dama, kuma su ma muna alfahari da shi. Banda shi ma akwai wani wanda shi ma za ga yawanci kuɗi ma masu maiƙo in suka gagara shi ake miƙawa, kuma shi ma yana nan wani matashin ɗan kasuwa ne. To akwai masu taimako duk da wannan lokaci da ake ta tsitsi ba kuɗi ba kuɗi, to amma akwai masu zuciya.
Eh, ƙwarai, masu yi dan Allah kenan.
Yawwa, waɗanda suke yi dan Allah, muna alfahari da su, ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci neman su.
Saka musu alkhairi. Kake cewa Allah ya ƙaro arziki gidansu.
Mara yankewa a gidansu, suna son wannan addu'a.
Eh, gaskiya ai babba addu'a ce.
Ka san babba.
Gaskiya ne.
Eh, to muna roƙon Allah mu ma Allah ya ƙara arziki mara yankewa a gidajen mu.
Arziki mara yankewa Na. To akwai ɗaya ɓangaren, wato abin da ya shafi tallafi na ɗalibai. Tunda kaga kasan kusan kafaɗa da kafaɗa suke tafiya.
Gaskiya.
Idan an ɗauki takardar mara lafiya guda biyu, akan ɗauki ta ɗalibi
Ɗalibi guda ɗaya, eh. Ka san ni da ca nake cewa ma ɗalibai in dai maza ne ƙarfin jikinsu. Ni da ba dan dai tsari ne na gidan Freedom ba ta ce a yau kowa da kowa in dai ɗan makaranta ne. Amma ni da ni ne sai in ce ban da maza.
Gaskiya ne.
In dai namiji ba mai na ƙasa ba ne.
Eh, ka sha yin haka ma.
Yawwa.
Idan matasa suka zo sai a tattara su guri ɗaya.
In ce me yasa ba za ku je singa ku dako ba?
Har ka ba su tarihin yadda Kai ka gama jami'a ka.
Yawwa, to kaga ba? Yawwa.
Wani lokacin ina zaune wasu yara suka zo da wayoyinsu masu ɗan tsada.
Yawwa.
Kai kiransu kace to ni a jami'ar Bayero nake tafiya a ƙafa tun daga Zango. Har ta kai ta kawo na ware wasu ranaku da ba zan je makaranta ba.
Sai zan huta ba kasuwa.
Sai in je in nemi abin da zan nema har registration ka gaya musu duk da kanka kake biya. To gaskiya wannan ƙalubale ne ga matasa.
Yawwa, matasa dai maza, mace dai baka ce lallai ta fito ta nema ba, in ta zo ta nemi taimako ba laifi ba ne, amma dai namiji lafiyayye dai in dai ba mun gan shi cewa wannan ba, to ni a ra'ayina, amma ra'ayin Nasiru Zango, ba ra'ayin Freedom ba, amma dai ina ƙarfafa gwiwar matasa a nemi na kai, a shiga kasuwa a nemi, Allah zai baka. Duk wanda ya sa rai cewa yana neman abu, to wallahi Allah zai baka. Duk abin da ka sa a gaban ka zaka ga Allah ya baka.
Zai samu
In ma baka samu yau ba, gobe zaka samu, ba sai ka sa rai wani ya taimake ka ba.
To alhamdulillah ma Nasir, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, akwai ƙalubale da muke so za mu kashi shi kuma sai ɗan nan gaba.
Eh, to kafin kalubalen akwai abin da zaka ɗauka ne?
Eh, to ya kamata mu fara ɗaukar labaran.
Ai tun da kai sa nasara sai ka bi ta da ƙalubale.
Na'am. To dole sai mun haɗe kenan.
A dole ne sai ka haɗe.
Tunda tare suke tafiya.
Eh, babban kalubalen da zan iya tunawa a wannan shekara da muke ban kwana da ita shine kalubalen cin kunama kadangare da muka yi da rundunar 'yan sandan jihar Kano.
A ƙwarai ƙwarai, an kai ruwa rana.
Akan wani labari da aka yi, an kai ruwa rana, amma wani abu da zai baka mamaki shine ka san shi duk abu dama ana so in an haɗu a gwabza.
Na'am.
To kuma in aka gwada kwanji to kuma sai a shirya.
Haka.
To alhamdulillahi an samu kamar rashin fahimta.
An fahimci juna. Na'am.
Kuma kowa kaga yana aikinsa, bikin magaji baya hana magaji.
Baya hana magaji. Haka yake.
To alhamdulillah kuma daga baya kaga ai an zo an haɗe.
Na'am.
Tunda dukkaninmu da mu da rundunar 'yan sanda jama'a muke wa aiki.
Ke aiki baki ɗaya.
Su ma za su so aiki da mu, mu ma za mu so aiki da su.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah kuma aka fahimci juna kuma aka warware wannan matsala.
Na'am.
Yanzu haka ni da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano haka muke.
Eh, an zama ka hatai
Ne. Eh, to kaga alhamdulillah wannan yana nuna cewa duk sanda zaka yi samu rashin fahimta da mutum, to ba wai kana yi ne kai da shi ba, a'a, kana yi ne saboda wata aƙida ko wani tsari.
Na'am. Na'am.
Kuma da zarar an fahimci juna shikenan kuma an zama 'yan uwa.
Sai a koma.
Ai mu dole 'yan uwa ne.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Yawwa, kuma misali kaga dukkaninmu a 'yan uwan juna ne, musulmi ne kuma da ba da ma ba musulmi ba, za ga ai a addini kowa za ka yi masa adalci.
Na'am.
Musulunci akwai mana kai wa musulmi adalci kuma kai wa wanda ma ba musulmi ba To alhamdulillah kuma kaga wannan matsala gushe.
adalci. Ta zo A babu babu.
Ban sani ba ko akwai wata matsala. To kusan shine kalubalen ma
Gaskiya shine a dai ɓangaren su. A dai ɓangaren su wannan ita ce.
Kwaya ɗaya ne.
Na'am.
To aka ga an ma yi ƙoƙari.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, an yi ƙoƙari gaskiya, kuma kaga suna ba da haɗin kai sosai wajen neman labari. Za ga duk inda shi Kiyawa yake, za ga da an yi magana zai ce to dan Allah ina zuwa, zai bincika, kuma za ka ga alhamdulillah.
Eh, akwai wani ma zai ce ma to ai ba wani wannan labar, ai akwai wani magani.
Ai yau, To da haka shi ma wannan Kiyawa muna jinjina masa kuma muna sa shi a gwarzon mu na Inda Ranka a wannan shekara.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sai menene kuma?
Kai tsaye nake ganin kamar mu fara waiwayen wasu daga cikin muhimman rahotanni da muka kawo wa mai sauraro.
To bismillah. To bismillah, ci gaba.
So wasu dai sai dai a yi haƙuri za mu faɗe su ne da baki, wasu kuma in Allah so da za mu sa mai sauraro dan ya ji. Kuma kaga sai abin ya zo a daidai kan gaba.
Na'am.
Sai muka fara da labarin ɗan sanda Abba Kyari. Kuma kaga Eh,
Allah sarki. Ka san ibtila'i na rayuwa ba abin da baya faruwa.
Shi wannan labari mun yi shi ne a 7 ga watan Maris na wannan shekara. Wanda kuma kusan har yanzu ina ganin ai yana nan ba a ba da belinsa ba.
Yana kurkukun Kuje.
Na'am, Abuja.
Abuja,
Abuja kenan.
Na'am.
Allah sarki. Ka san shi sa ita rayuwa dama dole akwai ƙalubale kamar yadda muka faɗa.
Na'am.
Akwai daɗi, akwai rashin daɗi.
Haka.
To shi hau ɗinsa kenan, ibtila'in da Allah ya jarrabe shi da shi kenan.
Na'am.
Sai dai mu yi fatan Allah subhanahu wataala ya yanke masa.
Amin. So a dai shekarar ne aka yi yajin aikin malaman jami'o'i.
Eh, wannan shekara ta an sha wahala.
Wanda kaga an ya daɗe.
Gaskiya an daɗe ba a yi yajin aiki irin wannan ba. Wata 8 kuma gashi abin dai da ake gudu ya faru gashi ya faru.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai,
Tun da gashi an sai su lakcarori kasan sun ce ba a fahimce su ba da.
Eh, ƙwarai.
Amma yanzu da aka yi wannan ƙarin sun ce to shikenan an yi yunwa
Dama da suke faɗa da ma gashi ya tabbata.
Yawa, gashi ya tabbata. Ka san da yawancin mutane da aka gaji da yajin aikin sai kuma aka zo ana neman a yi musu bori, ana cewa ba sa kyauta kansa suke so, wane ne da wane ne.
Eh, ba sa kyautawa.
To gashi nan dai.
To yanzu dai gashi an gani.
To sai dai mai fatan kawai Allah ya saya ya mana.
Ƙwarai kuwa.
Kaji da yadda sarkin
Bori na. To amma akwai labari, wani labari mai ɗan daɗi daɗi wanda shi ma ya kamata mu ɗan tuna mai sauraro shi.
Wanne ne?
Labarin wanda ya kwakule wa almajiri ido.
Eh.
Kaga wannan shi ma labarin yawwa.
Saboda za a yi masa layar zana,
Na wajen
Kaga shi ma wannan labari ne wanda ya kamata A gan ɗan tsinke sheka.
Eh, gaskiya. Dan tsinke ko?
To Malam Nasiru, mu so mu ɗan sarka. Ya kamata mu ɗauko labarin da muke ce Musa labarin ban al'ajabi.
Eh, odd story kenan.
Wato labarin wata kaza ce. Wata baka da kuɗin ta kai naira miliyan 3.
Ka ji ikon Allah.
Ita hatta ƙashinta da namanta duk baki ne.
A'a, to in aka sayar da miliyan 3, me kenan dan baka ce?
Ai fingi fingi kaza tsafi
Eh, to a tsafi ake da ita? To sai fa tsafin da gaskiya, amma dai ni ban sani ba. Kai ka faɗa.
Eh, Abraman Ado Baba ne karanta wannan labari. Kuma mun yi shi ne a ranar 29 ga watan
29 Bakwai haka yake.
A wannan shekarar ne dai idan za mu iya tunawa gwamnatin Kano kawo ramin gafiya aka faɗo a nan bera tsakaninsu da ƙungiyoyin To.
Eh. Rimi ake hawa ai ba rami. Rimin gafiya aka faɗo a nan
Ba haka yake.
Tsakanin gwamnatin Kano da ƙungiyoyin al'umma kan batun ciwo bashin naira biliyan 10 na siyo CCTV
Eh.
Eh, wannan CCTV
da za a sanya.
Eh, wai to an fasa ne wannan albin harkar?
Sai ita ma wannan sai mu sa.
Ka san fa ƙungiyoyin nan fa na kishin al'umma fa suna da amfani matuƙa.
Eh, gaskiya ne.
Wani lokacin za a gan an hango abu ko da kwanaki shekarun baya za ga ai aka ce za a yi waccan shekarar ne ko?
Na'am.
Aka ce za a yi jirgin ƙasa mai irin walagigi ɗin nan a cikin birnin Kano.
Wanda cikin birnin Kano.
Aka ce zai tashi daga Dawanau.
Zai tafi Gezawa.
Har ma mai martaba sarki na 14 yake cewa yanzu saboda Allah a ce ba a yi kaza ba, a ce za a yi jirgi, su waye za su hau jirgin ma, jirgin ƙasa irin na Turai.
Za a yi kaza. To ni abin da nake gani ko ranka daɗe ko kuma gwamnati tana jin kira-kiran jama'a ne.
Wannan dai magana Eh, gaskiya to kuma ita ma gwamnati a nan sai a yaba mata.
Eh, gaskiya
Wataƙila in ta ce za ta yi abu sai ta ga mutane ba sa so, ƙungiyoyi sun fito, kuma ta ce ta fasa.
ba su goyon baya ba. Eh, sai ta ce Tun da kaga batun jirgi an haƙura. Shi ma batun CCTV nan an haƙura.
Eh.
Idan ka kula a baya-bayan nan, ai gwamnatin jihar Kano takan yi doka kuma ta janye
Ta janye, eh, ko kwanan nan ma a cikin wannan shekarar da muke ban kwana ta ai an saka dokar wannan a daidai sau kuma aka janye.
A daidai
Yawwa, to
To haka ne a nan sai mu yaba wa mai girma gwamna Ganduje. Gaskiya.
Yana ƙoƙari gaskiya.
Yana ƙoƙari. Kuma gaskiya yana da sauƙin kai in haka ne.
Duk abin da ya ga zai matsa mutane, eh, duk abin da ya fahimci cewa
Yana da duk da dai yakan saka manjagara.
Ya sosa bayansa ba.
To, eh, don haka wataƙila yana amfani da karas da sanda. Ka gane? Da haka kakkasa rai an ce ko mai haƙuri ne, ai kaza kaza, kuma ka zo ka yi wani abu kuma manjagara.
Akwai manjagara.
Yawwa, to ja mu je.
So akwai labarin wani mutum Bahaushe ne, amma kuma da ya haifi ya ta cikinsa kawai sai ya sa mata ciwo.
Yayi me kuma? Shi ma to. Wani shi ma da aka haɗin maɗa aka taru a masallaci.
Na.
Aka ce ƴan uwansa suka ce to wani suna za a sama, ice Ema. Ice Ema, ice Ice Ema Emmanuel.
Ice Ema.
Aka ce ice Emmanuel makocin mu shi na mayar.
To.
Wai ashe shi Emmanuel. Daga lokacin da cikin yarinyar ba shi da kuɗi, in ya je gun ƴan uwansa sai su hana shi.
Na'am. Na'am.
Da ya je gun Ema sai ce Ema kawai sai Ema ya bayar.
Ema sai ya bayar.
Kawai da aka haifi da ya ce to Ema.
Eh ma zai mai.
Ah, ga mai ciwo ma ba za a ga laifin mai ciwo ba. Wataƙila ciwo ma ta yi aiki. Kuma kaga ai ko ba komai mai ai mu da yan kabilar Ibo ai ana zaman lafiya, ana zaman tare.
Ai, tunda ana zaman tare.
Eh, kuma ni ban ma sani ba, ya kamata a shekarar 2023 mu je mu nemo fatawa a gun malamai.
Na'am.
Su gaya mana wai ma in kai faɗa ƙasa ma Ema ko Blessing. Wannan da ya kamata mu yi labari wai shin ya halatta mutum ya haifi ɗa isa ma Blessing ko ya haifi ya isa mata Blessing ko Chioma ko Ema ko Barnabas.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sai mu bibiya. Eh to sai za mu sashi a Sai a tashi.
Zai mu sashi a mala, Eh.
To idan za mu iya tunawa akwai labarin tsinuwar gwamnan Kano.
Wai tsine.
Da ya tsine masu gini magudanan ruwa.
Masu gini akan magudanan ruwa
Ai, to ai kaga wannan kuma ake tambaya to waye ba da dama aka gina. Wannan kaga ai in dai tsinuwa za ta kama wanda suka yi. Kuma wannan fa ka gane wannan magana da gwamna girma gwamna ya ƙara nuna cewa to ashe wasu abubuwan da yawa zuwa ake ana shiga rigarsa ana yi bai sani ba.
Gasa a yi.
Bai ma san ana yi ba.
Shi bai ma san wataƙila rabansa da kwari tun yana ba deputy gwamna sai da i shiga ije iga ice a to kuma i shiga tsinuwa.
Bai san an yi ba. Na'am. Na'am.
Akwai wani gini da aka yi a kusa da gidan marigayi Sheikh Nasiru Kabara aka yi wani gini.
Aka yi wani gini shi ma.
Yawwa, kaga aka zo da gwamna ya gani ce wannan fa aka mutane kuma za suna cewa gwamna ya karɓi kuɗi ya soke an yi.
Gwamna ne ya abin nan. Ina.
Ashe Allah sarki ba
Ashe bai ma
Bai sani ba.
To wannan shi yake buɗe ƙofar cewa akwai abubuwa da yawa da ake yi a Kano kuma ba tare da sani ba.
Da suke faruwa ba tare da Gaskiya ne.
To amma duk da haka dai kuma ai ba uzuri ba ne in kana shugaba aka ce an yi abu ba ko?
Gaskiya gaskiya ne.
To amma dan haka amma dai dole a yaba mata cewa wasu abubuwan ba da sanin sa ake yi ba.
To a gurguje Malam Nasiru akwai labarin idan muka ya kware kwa.
Ka san fiye tafsiri muke yi.
Ai sai zo a daidai kan gaba.
To, don haka ko ina za mu yi,
Domin ku labarin malami ne da majabakinsa na TikTok. Wato Mubarak.
Kai su wannan sai da suka yi kurkuku suka share waye suka yi.
A mu muna da bambanci.
Shara kotu ba, eh.
To, a kai din in aka kama ka me za ka yi? To mu je ƙungiyoyin yan jarida za su ta abin nan to amma dai ya fito ko?
A sun fito.
Kuma ya yi daidai da labarin kuma wancan shi ma Da ya ce mama ta yi bulbul.
Wanne? A yauwa kware kwa.
Kwarai
Dama shi ma za mu dan
Shi ma kaga ya mama ta yi Za mu zo kan ya ja hankali
Eh, shi ma ya ja hankali sosai.
Za mu zo kan ƙwarai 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 kuwa.
gaskiya, Ya ce mama ta yi bulbul.
To amma kafin shi akwai yajin aiki da 'yan mata suka yi na zance a unguwar Kuntau saboda rashin hasken wutar lantarki.
Kuntau, eh. To sai su ta zaman su sai kwantai kuwa. To,
'Yan matan a unguwar Kuntau sun ce sun tafi yajin aikin ne sakamakon tsawon watanni 8 ba wuta a yankin nasu, tunda KEDCO suka ɗauke musu tiransifoma da sunan gyara suke cikin duhun duƙununu, kuma gashi suna gudun yin zancen a duhu.
Ani kaina rabon da na yi zancen ma har na manta, saboda tun da wutan mu ta samu matsala wallahi aka daina zance a unguwan nan. Duk 'yan matan unguwan nan, duk wacce ka san tana da saurayi, an rufe zance, saboda zancen a waje ake yin sa. To da sauran za mu ci ko kuma da rashin wutar, ai sai mu ji da ɗaya. Shi yasa kawai aka jingine batun zance, aka ƙyale shi sai zuwa in wuta ta dawo su ma sai su dawo, an ba su yajin aiki sai baba ta gani.
Yaushe rabon da in zancen? Ai saboda wannan wuta ni kaina na kai wata 7 ban zance ba.
In ana zaune sauro ai ta make
Ga sauro ga duhu, da wanne za mu ji bawan
Su ma iyayensu sun ce suna goyon bayan matakin da 'ya'yan nasu suka ɗauka, inda suka ce yaran nasu ba za su yi kwantai ba, komai baƙin cikin 'yan KEDCO.
Mun goya, saboda an hasken kasan an ce an fi son a dinga zance cikin haske, to ba hasken da fitilar ta cikin gidan za mu ji, sai mu siyan batar din yara ko kwa da siyan batar din masu zance za mu ji. In aka gyara wuta ba za su yi nauyi ba, ai su ma samarin sun fahimci halin da ake ciki, za su da an da wutar mana.
Mai magana da yawun KEDCO Ibrahim Sani Shawai ya ce za su bincika al'amarin.
To sai mu ce huta rora ku yi zaman ku, wai waken gizo ya ƙi 'ya'ya. Su Aminu Bello dole sai sun saka talla, duk da dai na shekara muke yi, ba su daga gafa.
To ba za su dan saka.
A sa musu. Sa musu Matawalle. Ka san gobe za a yi naɗin. Duk mai son gani na akan doki.
Akwai hidima ai.
To fa.
Eh, zan hau in garman doki gobe.
Eh, ma da Minjibir ba.
Eh, ma da Eh, ka san da aka yi rikicin amma da a Minjibir.
Ma da Minjibir.
Sai kuma aka ce mugu ka fasa.
Ƙwarai kuwa.
To ma haɗu a Minjibir.
Ƙwarai kuwa.
In Allah za a yi bikin naɗa shi.
Za a ga hawa.
Kuma za mu hau doki.
Wai sharbaɗi shi abin da yake kallo wai ba wai bikin ba, hawan dokin ya yi ka.
Ba shi ma zai hau.
Shi ne abin al'ajabin Matawalle.
Da akwai alfadarin sa ajiye masa alfadari.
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 Abin al'ajabi ai ba alfadari. Abin al'ajabin Matawallen Minjibir. To ba ka noma mun da daga talla sai ka leƙa mu ji fitattun shari'o'in da aka yanke hukuncin su a wannan shekarar. Na ga akwai shari'ar kisan kai ko?
Eh, akwai ta kisan kai wadda aka yi kashe ɗaliban nan wato Hanifa, wanda malamin ta Abdulmalik Tanko wato ya kashe ta shi ma a wannan shekarar da an yi Masa hukuncin da kisa ta hanyar rataya.
Allah sarki kai. An masa hukuncin kisa. Gaskiya wannan ai an yi rashin imani.
A ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
To baya da shi kuma akwai shari'ar Malam Abdul, shi ma da aka kwashe shekara 1 da wani abu.
Shi ma an yanke
Shi ma ga hukuncin kisa.
Wanda tun 16 ga watan 7
Na ji an ce shekara 1 da wata 6 ko?
Eh, wanda aka zama sau 30.
Amma na ga an ce wata ƙungiya ta kai ƙara.
Eh, haka aka ce, an ce zan kai a wata ƙungiya Umar Human Rights ne, sun ce za su abin da za su ɗauka ƙara akan wannan, duk da shi a kotu dai ya ce shi baya buƙatar sassauci.
A kotu ya ce baya Kawai so yake a wannan
Hukuncin yake so.
To zuwa zai ba mu san dai me ake ciki ba.
Ka san wannan shari'ar ma ta jawo kace na ce sosai.
Ta ja hankali ƙwarai da gaske. Eh.
Yau kuma har yanzu ba a daina kace na ce a kanta ba.
Kwarai kuwa.
To shine.
Baya ga ita kuma akwai wata shari'a ma ta wadda ta ɗan yi mana aiki a nan Freedom. Wata ana ce mata Bahijja. Wadda ita ta zo tana aiki kuma sai wata ƙawarta ta caka mata wuƙa.
Wato a nan ta zo ta nemi horo.
Yawwa, ta nemi horo na ɗaliba ce.
Ɗaliba ce ta zo sanin makamar aiki a nan Freedom Radio.
Yawwa, a nan shekar mai ɗaki. To ita ma dai an yi hukunci, ita wadda ake tuhuma ɗin da kashe ta Aisha kenan, an mata hukunci Ita hukuncin kisa.
Ita ma hukuncin kisa.
Ai kisan wato suna da yawa.
Ci gaba.
To ko a jiya ma ai na ji ko?
Kisan bai
Yau eh, to bayan shi kuma akwai matashin da aka gurfanar da shi a da laifin kashe wata bazawara. Dan ta ce ba ta To shi ma an masa hukunci shi ma.
Eh, saboda ta ki aurensa, shi ma na an yi hukunci. An masa hukunci,
To shi ma kuma akwai kotun Nasiru Saminu, ita ma ta yanke wa wani Awal Abdullahi hukuncin kisa saboda samunsa da laifin kashe abokinsa akan butar shayi.
To butar
Shi ma duk a wannan lokacin aka yi. To ka kashe kashen wato hukuncin yana da yawa ƙwarai da gaske. Sai hukuncin kisa akan
Wanda ai shi shekaran jiya ne ma muka yi ko?
Yawa, kashi ne baya bayan nan ne ma.
Shekaran jiya ne na baya bayan nan.
Kwarai da gaske.
Kusan shi ne ma na ƙarshe ƙarshe ina ga a wannan shekara da muke ban kwana da ita.
Yawwa.
In dai ba an samu ai ba na jin ma za a yi wani hukunci a wannan shekara.
Yawa, to wannan hukuncin Na da kisa ne.
Na kisa.
To kuma sai za mu iya tunawa da kotun PRP da kuma akwai wani yaro da ya yanke wani abokin sa hannu ya masa hukunci na biyan diya naira miliyan 52.
Eh, ta Miliyan 50, to akwai akwai bashi, akwai kama sayar.
Miliyan 52 to A yanzu ba
Sai dai a haɗa da 'yan uwa.
Amma dai yana tsare dai har yanzu dai shi ba a san dai ko an ja ko ba.
Ba miliyan 50 ba wannan shi kuma wancan an tsige ma hannu.
An tsige masa hannu.
Kai, Allah ya mana gafara.
Har yana nan yana ta yawo da hannunsa don ko jiya ma na gan shi.
Allah sarki. Allah sarki.
Da yaron ma wala yana nan Beirut, to yana dan sana'a ne haka.
Allah sarki.
Kwarai da gaske.
Da wuka yanke mar hannu.
Kwarai da gaske, da wuka yanke masa hannu wallahi. Saboda yaron ya gaya masa gaskiya, shine ya ji haushi ya ɗauko wuka sai ya itake shi a hannun. Sai yanke hannun aka yi. Kuma hannunsa na dama.
Wukar tana da dafi kenan. Kuma shi ba dame ne.
Eh, hannun na dama. Eh, kuma an ce yaron tela ne ma.
Kaga sai ya koyi abu da hagu. La
Sakamakon wannan kuma ga ba magana telancin ma yanzu.
La ilaha illallah.
Kuma ga yaron ma da ana shirin ma zai tafi ma aikin ɗabara. Duk dalilin wannan abin ya kasance kaga duk babu wani abu.
Kai, gaskiya ya taƙaice shi.
Kwarai da gaske. Kuma baya ga hukunce-hukunce kuma akwai shari'a da muka yi ɗauko ta wani attajiri da shi ma ya ƙarar matarsa akan sai ta biya shi kuɗinsa daga Zaria yake, kuɗin aure.
Eh, wanda ya kai uwar da amarya
Wanda ke naira miliyan 10.
Sakina Dabi.
Allah sarki.
Yau ita kuma sai suka ce
Eh, ita ce na sa mata suna amaryar dole.
Na'am, ita ce.
Amaryar ƙarfi da yaji.
Eh, amaryar ƙarfi da yaji.
Amaryar ƙarfi da yaji.
To kaga wannan shi kansa labarin ina ɗaya daga cikin labaran nasara.
Ai mu muka ce to, Tunda an sa da rana za a ɗaura aure.
An sa, eh, za a ɗaura, to amma sakamakon wannan- Eh, shine Imam Muktar ba
Eh, amma inda ranka ta yi tsalle ta dire.
Wanda aka da shi library shi alƙalin.
A ba ma shi ba, akwai wanda shi ko je kai ya kashe naira miliyan 8 har yake mata hidimar raguna da sauran sai shekara.
A o na wannan gane na gane.
To shi ma ga miliyan 8 ke nema, kuma shi ma zuwa dai shi ma ba yarinya ba kuma kuɗin. To amma dai su suna gaban kotu. To shi ma kaga shi ma dai.
To alhamdulillah dai wani lokacin dole muna jinjina ga su alƙalai na kotuna, suna iyakacin ƙoƙarin su.
Sai ma
Dan adam tara bai yake bai cika goma. Muna wa kaga shari'ar Malam Abdul Jabbar, kaga shehin malami Ustaz Eh, Yayi ƙoƙari.
Ibrahim Sarki Yola ba? Na Allah.
Kuma akwai wani abu nake so in faɗa a kai, saboda akwai magana ita wannan hukunci da ake hukunci.
Ba wai
Mutane suna ta tambaya. Ana ta hukuncin nan amma kuma har yanzu
zartarwa, to shi ma ana ta ƙalubale ka gani.
To shi ne, mutane suna ta
Ana ta ƙalubale, eh.
To gaskiya ni ina ga
shi Sarki Yola kaga ai shi yayi hukuncin Malam Abdul Jabbar.
Amma
Kuma kaga an ɗauki lokaci ana ta shari'a. To amma ai su dama alƙalai ai su yanke hukunci ba nasu
Amma duk da haka ai mun da lauya, wato mai gabatar da ƙara.
Zartarwa.
Eh, Lami da sauran ɗinki.
To ya ɗan yi dai bayan dai akan Eh,
Akan zaman da aka yi. To bari mu koma daga Yusuf mu karkare dan ina ga lokaci fa ya riga ya cin mana.
Eh To ba na can duk waɗannan abubuwan za su samu. So sai dai akwai muhimmai.
Abubuwan da suka ja hankali, akwai rikicin besti ɗin nan.
Na'am.
Kalmar besti a wannan shekarar.
Eh, ƙwarai kuwa akwai batun Pi Network wanda aka ce wai
Pi Network har yanzu
In ta fashe.
musamman to kuma gashi kuma
An ce ta fashe fa.
Gashi, eh.
Kai ma fa
Ba gashi dai.
Kai ma kana mining ko? To yawa. Ga wannan late comma.
Let comma shi ma da aka
Shi ma kaga an yi layinsa, ga kwamar da delegate.
Shi ma kaga an yi Eh, mama ta bulbul.
Kaga sun ci kuɗi. Yawa, mama ta yi bulbul ma shi ma kaga ya ja hankali.
Ya ja hankali ƙwarai kuwa.
Ma'azu dan sarauniya shi ma kaga
Ma'azu dan sarauniya kamun da aka yi masa. Da shi kansa alƙalin.
Na'am.
Shi kansa alƙalin kaga akwai zargi da aka yi masa na karɓar rashawa, zargin da yake ta musantawa. To kuma kaga shi ma dai lokaci ne kaɗai zai nuna abin nan.
Akwai magana kaiwa shugaban ƙasa hari.
A Katsina ba.
Katsina.
Eh, lokacin ya je wani.
Akwai abin da ya shafi aikin haji a nan Kano, kaga alhazan bana sun samu matsala wallahi.
Eh, sun samu matsala gaskiya, Musamman wanda suka biya nan a gashin gata. Sai wannan zancen wancan rikici na Sokoto.
Eh, yawa, wanda aka ƙone ita wannan Debora.
Na Debora, wannan ma kaga labari ne mara daɗi.
Ga aka
Sai jirgin ƙasa da aka yi garkuwa da wa'anda fasinjojin jirgi.
Na
Kuma aka zo aka ƙara nuna hotuna ana dukan fasinjojin. Sai kuma rikicin Zara Kaga shi ma dai ya siya
Zara Mansur ba.
Shi ma
Ya kewaye ƙwarai kuwa.
ya Yawwa, to kaga sai abubuwa, akwai abin nan waƙar Warda Tas.
Takalmi.
Waƙar Warda Tas.
Gaskiya ita ma ƙwarai da gaske.
Su ma sun abin nan.
To ga kuma wancan ɗan daudin wanda aka kama shi ya je kabari
Kwarai kuwa.
Eh, wanda ya kabari.
ya yi zage
Kwarai kuwa, kaga shan muhimmin labari ne ƙwarai kuwa.
Akwai mutuwar sarauniya.
Sarauniya, eh, gaskiya ita ma babban abu ne gaskiya.
Kaga babban abu ne a
Sai kuma fita fashewar tukunyar gas a wannan makotan namu.
Kwarai kuwa, wanda mutane kusa da 50 suka shiga, eh.
Suka jikkata.
To alhamdulillah dai shekarar nan sai dai mu ce alhamdulillah mun ga farkonta, kuma in Allah ya daga shi mun ga ƙarshen ta lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya, ya sa kuma mu shiga shekarar 2023 cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Masararo, muna yi muku albishir na sabbin salo da zubi da shirye-shirye a shirin Inda Ranka, ba ma shirin Inda Ranka kawai ba, har ma da shirye-shiryen Freedom Radio gaba ɗaya. Da haka ku ci gaba da kasancewa da mu, Freedom Radio muryar jama'a, insha Allahu Ba za ku ga kun ɓata lokacin ku ba.
To amma anan muna so ma mu kan ƙara koma sashen kan talla ƙarƙashin Alhaji Amin Bello don mu ƙarasa ɗaukar wasu.
Matawalle gobe yana gaya ma za a yi ne.
An Allah so.
Gobe, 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 gobe yanzu mun sauko.
To Allah sa mu hawa lafiya mu sauko lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
A wannan wata 'yar gaba ce ta musamman wadda mai sauraro na san zai ji daɗin ta, wanda tambaya ce aka ta turo min ita personally a kawo ta message da kuma account ina na WhatsApp, suke tambaya cewar ka taɓa ba da wani labari amma wai ba a wannan kafar ka bayar ba.
To, a ina?
Tunda akwai kafar ka ta Facebook na cewar ka taɓa fuskantar wani ƙalubale da a matsayin aikinka wanda har ko ka ɗan tsorata ni ma.
To.
To shi ne nake so
Ai ƙalubale da yawa ake fuskanta. Ko kwana kwanan ma ai mun yi labari. Allah Allah isa aka yi mana.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ai ƙalubale ne. Ka san wani lokacin in an yi abu mutum bai fuskance ka ba, kaga zai iya faɗa abin da ya wannan. Amma kuma wani lokacin idan ka faɗi abu kamata ya a ce a kira ka a ji me hujjaka, me ina ka samu, ba a yi Allah isa. Eh, to amma dai ba komai, in ba a fahimce ka yau ba, goban Allah za a fahimce ka. So kuma babu wani abu da muke yi da niyya dan ka cizguna wani, babu wani abu da za ka yi dan ka ba wata riba ma da za ka ce dan ka ɓata wani aiki, amma dai za ka faɗi labari ne yadda yake. Shi zancen ƙalubale ai dole duk wanda yake aikin jarida in dai da gaske yake ya fuskanci ƙalubale da yawa. Ni ƙalubalen da zan iya cewa na ɗan tsorata kuma lokacin Boko Haram an taɓa kawo wani hari a nan Sharaɗa. Da daddare muna nan ofis ɗin. An daɗe ana harbe-harbe. To a lokacin tsautsayi ne kuma sai na kasa zama bayan an gama harbe-harben. An gama an lafa. Maimakon in ɗan bari in ga yadda gari yake, kawai sai na ɗauko mota kawai na fito a wannan daren na ɗau hanyar gida. To wallahi tallahi ina zuwa daidai nefa a Sharaɗa, wallahi sai na ga daga nesa kawai mutane an ritsa da bindigogi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To a lokacin dai babu addu'a daban ba.
Haka.
Duk wata addu'a da ka sani sai da ta zo.
Sai da ta zo. Kala kala ta.
In nayi wannan ban kai aya
Aya ba
Kai aya ka ɗauko wata.
ba, waccan ta zo in saki waccan in wannan, ni ina san ma har da wani yaran na yi addu'a. To dai haka dai na tsaya yadda ka san ana yi a fim. Na sauke gilas na zuro hannuna irin na ɗaga hannuna sama na yi saranda.
Kai saranda.
Na'am.
Yawa to sai na ga ashe sojoji ne su kuma da suke kawo ɗauki.
Na'am, za su je wajen.
Za su je gurin. Suka tsaya dai suka dudduba ni, suka dudduba motar suka haska, suka ce to tafi. To wannan gaskiya
Addu'a ce.
Gaskiya.
ya ɗaga min hankali sosai.
An auna
Kuma har na je gida ban yi bacci ba.
Ai bacci ba zai yi ba.
Wallahi baccin na neme shi ina ma yake na rasa. To wannan gaskiya ya kuma daɗe a raina. So banda waɗannan kuma akwai ƙalubale da yawa da za a yi ma waya a ce zan kashe ka.
Akwai barazana?
Da ina tsorata wallahi an ni dai wallahi ba zan iya tuna sau nawa aka ce za a kashe ni ba. Wallahi ba zan iya tuna dan ya fi a tsorata ta.
Wato har ya zama kamar tatsuniya ma.
Amma sai ga to wanda zai kashe ka ai ba zai zo ya kashe ni amma dai za a kashe ni yanzu dai ba komai. Wanda zai ce zai kashe ka gaskiya ba faɗa kawai.
Ni ma ka sha gayan haka.
Wanda zai kashe ka kawai zai kashe ka.
Ka sha faɗa Eh, ƙwarai kuwa. Ai me ma baya faɗa.
Yawwa, Yawwa me yi ba zai faɗa ba. To amma dai alhamdulillah duk waɗancan rikita-rikitar don mun tsallake su. So kuma kaga ai ko a shekarun baya can 2008 shine farkon hari na farko da aka min da adda. To an sassara ni wannan lokacin kuma na tsallake shi shi ma.
tsallake kuma
To alhamdulillah dai ƙalubale ana cikin sa kuma ba za mu kasa mu ma din fa ba za mu kasa samun kuskura kurai ba.
Haka ne.
Kuma amma dai muna roƙon duk wanda muka yi kuskure ya yafe mana ba da niyya ba ne.
Na'am, to
Wannan shine.
Ai sai a rufe
Sai a rufe. Ai kai sai ka rufe, ni na buɗe kuma in rufe. Eh.
To alhamdulillah mai sauraro, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na Inda Ranka na musamman na ƙarshen shekara. A madadin shi kansa mai gayya mai aiki Malam Nasiru Salisu Zango da kuma kafatanin abokan aiki wanda za su gabatar da kansu gaba ɗaya yanzu.
Aminu Abdu Baka Noma Sani Mai Nage.
Abdulrahman Ado Baba.
To akwai kuma wato abokin aikinmu wanda kusan gaba ɗaya aikan da su muke yi, wato Zinira Garba Babban Ladi, wanda a yanzu ta ɗan samu rashin lafiya, da ma shi kansa Abraman Amos na Madina, da abokin aiki Bashir Sharfaɗi wanda yake kanmu gashi nan yana kaiwa yana kawowa, ga kuma Bara'atu Idris Garkuwa, ita ma muna tare da ita. Dukkaninmu dai kamar yadda aka sani ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, Yusuf Bala Abdullah yake cewa da fatan za mu shiga sabuwar shekara lami lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.